To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk mace in tana son ta ji saukin wannan abin sai ta bi manzon Allah, in baka ba suna shan wahala. Jini ne ke zuwa, ba ta san me sababin shi ba. To manzon Allah da wata ta zo ta faɗa, manzon Allah sai ya kasa mata gida uku. Mace da ta saba da al'ada, tana da al'adar da ta saba shekara nawa. Mace da ta san jinin haila da jinin rashin da jinin cuta, ta sani tana bambantawa, da macin da yanzu ta fara hailan kuma sai zo mata da matsala. An fahimta? Guda nawa kenan? Macen da ta san jinin hailan yakinan, ta san wannan jinin haila ne, wannan ba jinin haila ba ne. Manzo Allah sai dora ta kan iliminta, in ta ga jinin haila ta dakatar da sallah, tana ganin jinin da ba na haila ba sai ta shiga sallarta. Akwai abin da ya fi wannan sauƙi? Ta san haila, ta san jinin, ta kware, ba shakka ba komai, tana gani ta sani kalarsa da karninsa da yadda take ji a jikinta. Tana ganin shi kenan haila ji. Yana canzawa kuma shi kenan ta san wannan ba haila ba ne, istihaza ne, sai ta shiga ibadanta. Wannan tana da wahala? Za ta sha wahala? Ta biyu, wanda tana da al'ada, shekara nawa tana al'ada din, she matsala ta zo ta faru. Manzon Allah ce in lokaci kowane wata adadin kwanakin da kike al'ada din yana kai sai ki dakatar da sallah, yana wucewa sai ki yi wanka ki shiga sallah ki koda jini na zubowa. Ya dora ta kan me? Iliminta, a'a, al'adarta. Iliminta shine mai bambanta tsakanin jini da jini. Wannan ya dora ta kan al'adarta. In al'adarta lokacin kowane wata tana al'ada, farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, kwana kaza. Sai manzo Allah ce da lokacin ya kai shi ki dakatar da sallah, yana wucewa sai ki wanka ki sallah ki, kar ki damu, kada ki damu kanki, in ba ka za ki shiga rudu. To wacce matsala, wacce ta samu babban matsala shine yanzu ta fara al'adan kuma sai ta hadu da matsala, ba ta san jinin ba, ba ta bambanta jini kuma ba ta da al'ada. To shine mushkila ko? To ya za ta yi? Sai manzo Allah ce Allah ya sani ya shaida cikin ilimin shi zaki haila kwana 6 ko kwana 7, kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, kwana 6 ko kwana 7 na wucewa ki wanka ki sallah ki, magana ta kare. In ba wannan mace ta ɗauka ba to za ta sha wahala. Tastazkiru bi salasati ayyamin, tastazkiru ma'ana tantaziru, tastanziru, za ta jira, za ta yi menene da kwana 1 da kwana 2. Su da kansu suka ce in ta yi dakon ta yi jiran har ya wuce kwana 15 jinin na zuwa sai me? A to me yasa ba a ci gaba ba? Me yasa ba a ci gaba ba? A duk wannan suka ce ba ya wuce kaza, ba ya wuce kaza, ba ga manzo Allah ya takaita, ya yanke hukunci. In ka bi hukuncin manzo Allah ka huta. In ta ɗauki abin da manzon Allah ya fara ta huta. Guda nawa ne? Wace ta san kalan jinin, manzo Allah ya dora ta kan iliminta, ta yi aiki da shi har lahira ta tsira insha Allah. Ta biyu, wacce take da al'ada, ta saba haila din, ta san al'adarta, manzo Allah ya dora ta kan me? Al'adarta. Da kwanakin al'adar sun wuce, ki wanka ki sallah, sallah ki tayi. Wacce ta fara ya zo mata da mushkila, manzo Allah ya zaban mata, ya ce Allah ya sani ya shaida cikin ilimin shi zaki haila kwana 6 ko kwana 7. Shi yasa kowane duk wanda kika ɗauka yayi, kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, yana cika ki wanka ki sallah tayi. To me kuma mace ke buƙata ne? Amma yana min wasanni, yana kaza da kaza, ya zo kaza, abu ne baki san asalin shi, baki san yadda yake ba. Shi manzo Allah ya yanke miki. An fahimta?